Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labari daga Kannywood. A yau Habu Taɓule ya faɗa wa Ali Nuhu wata magana, maganar da ta ba Ali Nuhu mamaki matuƙa. Ku biyo mu ku sha labari. Idan kuma wannan ne farkon shigowar ku channel ɗin nan tamu, ku danna mana subscribe. Mun gode.
Shahararren mawaƙin nan kuma gwani wajen rawa da jikin shi kaman ba gobe, wanda kuka fi sani da Habu Taɓule, wanda da yana waƙar nishaɗi ne, yanzu kuma ya dawo waƙoƙin yabon fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bayyana wa Sarki Ali Nuhu ne yayin da suka haɗu wajen kallon fim ɗin Fati. Ya ce shi fa a matan Kannywood akwai jarumar da take burge shi, kuma yana fata zai aure shi, zai auri wannan jaruma. Wannan jaruma ba kowa ba ce ba illa Fati Washa. Habu Taɓula ya ce matuƙa Fati Washa na burge shi duba da iya kwalliyarta da murmushi da dai sauransu. Sai yana fata Allah ya bashi Fati Washa. Ali Nuhu ya yi dariya kuma abin ya bashi mamaki matuƙa da Habu Taɓula ya bayyana shi fa ba da wasa yake ba, da gaske yake. Haka Sarki Ali Nuhu ya ce to ni dai ba abin da zan iya cewa a nan, sai dai in ce Allah ya tabbatar da alkhairi kuma Allah haɗa kowa da rabon shi. Wannan kenan. Domin samun wasu zafafan labaran namu, ku ci gaba da bibiyon mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.